Wasa da rai kashi na 9. Yana kai ne nufi inda kayansa suke, ya sanya ya fice daga cikin hotel ɗin gabaki ɗaya. Nusi kuwa suman tsaye ta yi, hawaye ne kawai ke zubowa daga idanunta. Ta daɗe a haka, kana ta ɗauki kayanta ta sanya, ko wanka ma bata yi ba ta fice daga hotel ɗin. Kai tsaye gidan su Zainab ta nufa, a tsakar gida ta iske mama tana gwagwayar ƙashi, har ƙasa ta durƙusa ta gaida ta, kana ta tambaya, "Mama, Zainab fa?" "Tana ciki, shiga ki same ta." Miƙewa ta shige ɗakin, ta tarar da Zainab na kwance tana kallon silin, ta yi nisa cikin tunani. Ɗan taɓa ta ta yi, "Zainab, lafiya kuwa? Tunanin me kike haka?" Zama ta haɗe da faɗin, "Nusi, yaushe kika shigo? Ban ji shigowar ki ba. Ina za ki sani kin nisa cikin tunani. Me ya same ki haka?" "Babu komai," ta faɗa tana kallon Nusi ɗin. "Ke ce dai ma zan ce me ke damun ki? Ya na ga kamar kin yi kuka?" Kamar dama jira take ta fashe da wani kukan. Kuka take sosai bilhaki. Ta ce, "Yi shiru mana. Sanar da ni me ya faru." Bata ce mata komai ba, sai ci gaba da kukan ta yi. "Kin ga, mama fa na kusa. Idan ta ji za ta shigo. Ki sanar da ni me ya faru dan Allah." Jin haka ya sa ta ɗan tsagaita kukan da take. "Ni Hamza zai yi wa haka? Ni zai ci amana ta? Me Hamzan ya miki?" Ta tambaya tana kallon ta. Dan ta labarta mata yadda suka yi da shi. Salati zai ta yi. "Yanzu duk soyayyar da Hamza yake miki duk na ƙarya ce dama? Lallai namiji a bar shi kawai. Gashi kuwa kin gani?" Ta faɗa tana mai ƙara fashewa da kuka. "Ikon Allah, ni fa dama tun can fa ba yarda da shi ne ba. Yanzu kin ga? Ki fita harkar shi kawai. Zai haɗu da daidai da shi. Ke kuma ki haƙuri ki aure Alhaji Muktar, tunda shi auren ki yake son yi. Kin ga ko ba komai, za ki huta tunda yana da rufin asiri." "Ni ma na yi tunanin hakan, amma kuma yana da 'ya'ya manya fa wanda suka girme ni, shi yasa ma na ƙi amincewa." "To ina ruwanki da 'ya'yansa? Ba mata yake da shi ba, ke fa kika sanar da ni tun da matarsa ta rasu bai kuma yin wani aure ba. So ki kwantar da hankalinki ki auren ki kawai. Ki masa biyayya, ki mai da hankali akan mijinki. Yanda yake son ki ɗin nan sai ki ga hankalinki ya kwanta." Bayan hannu ta sa ta share hawayen nata. "Shikenan. Dama ya matsa zan mishi magana kawai ya turo. Amma fa Hamza ya ce yana da nudes ɗina. Kina ganin ba za a samu matsala ba?" "Insha Allah, ki ta addu'a kawai. Duk da ma kin gangancin tura masa nudes ɗinki. Allah ya tabbatar miki da alkhairi kawai." "Amin ƙawata. Har na ji kaso 50 na damuwata ta kau da na miki magana wallahi. Baki ji Bature ya ce problem shared is half solved ba?" "Haka ne zai tabbas zai diamond. Na ga kin fresh, kin kyau. Ko na daɗe ban ganki ba ne. Sai ki ai. Ya labarin Alhaji Yusuf? Komai daidai ko?" Ta tambaya cike da shakiyanci. "Eh, komai normal. Ya ma bani makullin gida." Yar ƙaramar ihu Nusi ta ce, "Don Allah da gaske kike?" "Wallahi da gaske nake, gobe ma za mu kawar mara mutunci. Da ban zo ba za ki sanar da ni ba kenan ko?" "Na isa har gida zan je na sanar da ke, kuma sai ga ki kawai ki shirya rakiya. Insha Allah ko da sassafe zan zo, yanzu ki tashi ki raka ni zai Diamond ta Alhaji Yusuf." Yar dariya ta ce, "Allah ya taro ki Nusi." Tare suka fita, sai an jima ta wa mama har bakin ƙofa ta raka ta, kana ta dawo cikin gida, Nusi kuma ta wuce gidansu. A tsakar gida suka yi kicibis, zai fita ita kuma ta shigo. "Aikin kenan. Baki da abin yi sai yawo ƙwararo ƙwararo, shiga nan fita can, shegiya da ƙafa kamar bulala." Faɗin ya Ahmad yana hararanta. Kai a ƙasa bata ce da shi komai ba. "Daga ina kike?" Ya tambaya cikin karaji. "Daga gidan su Zainab," ta bashi ansa. "Ƙarya kenan. A gidan Zainab, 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 Zainab kullum shine ƙarin da kike yi. Zainab ba zuwa gidan nan take ba. Ni zan yi irga sau nawa na ganta a gidan nan. Amma ke kullum kina hanyar gidan sai ka ce ba ku da gida." "Tana zuwa fa ya Ahmad," ta faɗa tana turo baki. Zan tattaka ki wallahi. Kika ce za ki mar rashin kunya. Wanda yake tare mikin baya nan yarinya, jikinki ne zai gaya miki." Jinya Abdulrahman baya gidan, ta sha jinin jikinta. Ta yi haƙuri. Sun sun ta shige ɗakinta, ya raka ta da harara. Tana shiga ta sa sakata ta rufe ƙofar, dafa ƙirji ta ce, "Kai, alhamdulillah. Ai gara ma ne aure na huta da shegen fitinar ka fitinanne kawai." Tsaye yake a gaban mirror, jikinsa sanye yake da kayan sojoji. Full dress, sai sheƙi kayan shi ke. Ya sha guga, bayan shi kawai nake iya hangowa. Feshi jikinsa da turaruka masu ƙamshi. "Ya AM? Momi na kiranka, tana falon ƙasa." Wata matashiyar budurwa ta ce da shi, wacce ba za ta wuce shekara 19 ba. Dan waigowa ya yi mata wani irin kallo. "Princess, wai ke yaushe za ki yi hankali ne a rayuwarki? Baki iya sallama ba? Haka kawai za ki shigo min ɗaki?" Kai a ƙasa ta ce, "Kai haƙuri, na manta ne." "Sallamar? Sallamar ne kika manta? Bari na zo na same ki a wurin za ki san cewar kin manta ne." Da sauri ta fice ta bar ɗakin, tana barin ɗakin ta ruga da gudu. Dan ta san idan ya kama ta sai ta raina kanta.
Murmushi kawai ya yi bi bayanta. Da sallama ya shiga falo ya durƙusa har ƙasa cike da girmamawa ya gaida mamar nashi. Momi, ina kwana? Wace ya kira da Momi na ga ta yi murmushi. Lafiya lau son. Ya na ganka da uniform? Zama ya kan kujera da ke fuskantar nata. Sai a sannan ya hango Princess da ke laɓe a bayan Momi. Girgiza kai a zuciyarsa ya ce, Khadija dai ba za ta taɓa girma ba. A bayyane kuma ya ce, so nake na je headquarter, akwai meeting da za mu yi. Princess ta ce, kina nema na. Amma dai za ka karya tukunna ko? Ga cin abinci a dining. A'a, sai na dawo. Ok, so nake mu je prison duba mahaifinku. Fuskar nan ya ɗaure tamau kamar bai taɓa dariya ba. Miƙewa da niyyar fita, dama ta san za a rina. Abdul Alim, how dare you, ina magana za ka fita? Ta faɗa a kausashe. Dan dakatawa ya juyo. Momi, na faɗa miki, time without numbers, ba zan je ba, ba zan je ba, ba zan je ba. Ya ƙara shi a sawace. Miƙewa ta yi, AM, tsawa kake min? Ina matsayin mahaifiyarka? Har gaban ta je durƙusa haɗe da riƙe kafafunta, jiki a sanye ya ce, ki haƙuri Momi, ba nufina ba ne na ɗaga miki murya. Sam bana son maganarsa. Duk wani tashi hankali da tsangwama shi ya ja mana. Princess da ke matsar ƙwalla ta ce, haka ne Momi, ni ma a school yara suna min dariya, wasu kuma su ce mun ba sa son ƙawance da ni, wai daɗin mu wai makashi ne. Zamewa Momi ta yi ta zauna haɗe da dafa kanta, tana zubar da hawaye. Princess ta ce, Momi, gaskiyan yaya, ni ma bana son hakan. Ba zan je ba, ni ma bana son ganin shi. Ta ƙara ce tana kuka, da gudu ta haura saman ɗakinta. Hannu ya sa ya share Momi hawaye. Momi, lokaci yayi da ya kamata a ce kin cire mutumin nan daga rayuwarmu. Dan kallon shi ta ce, kana da hankali ko AM? Mahaifin naka kake kira da wannan mutumin? Mijina? Na makara, sai na dawo. Miƙa ya ficewarsa. Momi kuka ta cigaba da shi. Idan da a ce kun san gaskiyar zancen, ba za ku zargi mahaifinku ba. Amma na masa alƙawarin ba zan sanar da ku gaskiyar lamarin ba. Ta kuma fashewa da kuka. Yana fita wurin motarsa ya nufa. Bai tsaya ɓata lokaci bai shige ciki haɗe da sa mata key. Mai gadi na ganin haka da gudu ya buɗe gate ɗin. Da gudu sosai ya fice a gidan. Yana masa a dawo lafiya amma bai amsa masa ba. Yau an taɓo yallaɓai, ya faɗa a bayyane yana mai leƙe bayan motar. Irin wannan gudu haka? To Allah ya tsare. Ya maida gate ɗin ya rufe. Ayan gudu yake sosai kamar zai tashi sama. Sai tsaki yake yi. Ganin yana losing control ɗinsa ya sa ya gangara gefen titi ya kashe motar. Ajiyar zuciya yake ta saukewa kamar wanda aka biyo da gudu. Hannu ya sa ya kunna speaker ɗin motar. Suratul Baqara ya playing. Kansa ya ɗaura akan steering motar yana mai da numfashi kusan mintuna 30 a haka. Kana ji sanyin zuciyarsa. Tada motar yayi ya wuce headquarters su. Yana shiga ɗakin meeting ɗin kowa ya hallara, shi kaɗai ake jira, sai da ya sara wa manyansa ya nemi wuri ya zauna. Wani babba daga cikinsu ne ya fara magana. As you all know, we are here today for the issue of the cult named PWL. The things they are doing is getting out of hand, and not only in Nigeria. We are not safe, our family are not safe, and friends are not safe as well. Dan tsagaita yana kalli AM. Lieutenant Abdul Alim Mustapha Mahadi. Sara mishi da faɗin, yes sir, mission ɗin nan ya dawo ƙarƙashin ka. Kai duk wani abin da ya dace, Allah ya ba da sa'a. Sake sara masa ya ce, yes sir. Nan suka ci gaba da tattaunawa da tsara yadda abin zai kasance. Bayan sun gama meeting ɗin gidan ya wuce da sallama ya shiga falo ya tarar da Princess a falo. Welcome ya AM. Ina mommy? In her room. Me take yi? I don't know, ɗazu na leƙa na kamar kuka take. Sai ya ji babu daɗi. Jiki ba ƙwari ya haura saman ɗakin. Ya shiga da sallama. A kushin da ke cikin ɗakin ya hango ta zaune tana kallon wuri guda, idanunta na zubar da hawaye. Jan ƙafa yake har ya isa gare ta. Bata ji shigowarsa ba sai jinsa ta ya ɗaura kansa a cinyarta. Saurin share hawayenta ta yi, ƙirƙirar murmushi ta ce, AM, ka dawo? Mm, na dawo mommy. Wai dan Allah mommy, yaushe zaki daina zubar da hawayenki a kan shi? Ba na jin daɗin ganin ki a haka. Ya ƙara shi na mai ɗago kai na kallon ta. Abdul, zargin mahaifinku kuke. San maganar ba haka take ba. Hannayenta ya riƙe ya sumbace ta kana ce, Mommy, maganar ɗaya ce, kaf cikin faɗin garin Gombe babu wanda bai san shi ɗin makashi ba ne. Ya kashe mutumin da bai ji bai gani ba. Saboda ki Abdul Alim ta kira sunansa da a tsawace har ya ɗaga hannu za ta kai masa mari. Rintsa idanunsa yayi ya sadakar za ta mare shi sai ya ji shiru. Mommy? Hannu ta ɗaga masa, get out. Mommy, please. Abdul, I said get out before I lose it on you. Get out. Jiki a sanye ya fice ya bar ɗakin. Idanunsa ya jajir. Ɗakin sai nufa don tun daga ƙofar ɗakin ya fara cire kayansa yana wurgi da su. Ran soja ya ɓaci. Sai da ya cire kayan ya rage daga shi sai shirt da vest. Toilet ya shiga ya kunna shower. A kansa yana mai da numfashi. Ya tsani ganin Mommy a cikin damuwa. Bare kuma a ce tana zubar da hawaye. Babu yadda zai yi ne, amma da ya goge komai da ya shafi mahaifinsu. Ya daɗe haka kana cire kaya.
Wanka yayi, kana ya fito ɗaure da towel. Bayan ya gama wanke jikinsa, gaban mirror ya nufa ya shafa mayukansa haɗe da body sprays a jikinsa. Closet ɗinsa ya shiga, wando three-quarter na sojoji ya sanya da farar t-shirt, pickup na sojoji ya sanya haɗe da ɗaure wristwatch a hannunsa wanda ya kasance shi ma na sojojin ne. Wayarsa ya ɗauka da makullin motarsa ya fice daga cikin ɗakin. Ƙofar ɗakin nufa ya sa hannu da niyyar buɗewa ya ji a rufe. Ajiyar zuciya ya sauke ya juya. Wayarsa ce ta fara ringing ganin Jalal. Picking ya yi haɗe da ƙara a kunnensa. Daga ɗayan ɓangaren na ji ya ce, "Soja mazan fama, ina ka shiga ne kwana biyu?" Tafiya ya fara yana faɗin, "Na ɗan busy. Yanzu nake son shigowa side ɗinku ne, kana gida ne?" Ya tambaya Jalal da ke zaune shi da Jamil a garden ɗin. Ya kalli Jamil ya ce, "Eh, ina nan, muna tare da Jamil ma." "Ok, to gani nan zuwa. Sai ka zo, idan ka shigo muna garden ɗina." "Alright," ya ce haɗe da katse wayan. A daidai nan ya shige motar sa, mai gadi ya wangale masa gate ya fice daga gidan. Zainab, wai da Allah me kike jira ne a cikin ɗakin nan? Ga can taxi a waje yana jiran mu. Zainab da ke ɗakin ta fito hannunta riƙe da handbag da akwatinta. Ibrahim kuma ya tura Baba suka fita. Baba dai kallon ikon Allah yake. Babu baki bare tambayi ina za su. Ibrahim ne ya kalli mama ya ce, "Mama, ina za mu ne?" Ya shirya karɓar zaki sai ga ta masa murmushi har da ɗan shafa kansa. "Ƙaura za mu shiga mota." "Ƙaura kuma? Ina?" Wani kallo ta wurga masa wanda ya sanya ja bakin sa ya shiru. Mai taxi ɗin ne ya sanya Baba a motar. Baba, Mama da Ibrahim a baya, sai Zainab ta zauna a gaba bayan sun sa kayayyakin nasu a bayan mota. Kwatance ta masa sun yi tafiya mai ɗan tsawo kana suka isa Oji Quarters, kasantuwar da ɗan nisa tsakaninsu da Malam Inna da Oji Quarters ɗin, har gate ɗin ya faka su. Zainab ce ta sauka ta buɗe gate ɗin haɗe da wangale gate ɗin har ciki. Ya shiga ya faka motar. Mama jiki na rawa ta fito tana ƙarewa gidan kallo, bakin nan a washe. "Ke, miƙo min key ɗin na buɗe," ta ce da Zainab. Miƙa mata key ɗin ta yi kana ta nufi motar haɗe da taimakawa mai taxi ɗin. Suka fito da Baba suka ɗaura shi akan keken nasa, Ibrahim ya tura sa. Kuɗi ta ba su ya karɓa ya ja motar su ya fice. Koma ta rufe gate ɗin ta tarar da Ibrahim na nan tsaye. "Mu je mana, Ibro." "Ibro, Adda, ina ne nan ɗin?" "Gidanmu ne. Nan yanzu ya zama gidanmu, mun bar can." Ciki da murna ce, "Da gaske Adda? Nan ne gidanmu? Kuma na ga har da mota fa." Yana kallon parking lot ɗin. "Komai da ka gani a cikin gidan nan namu ne." Baban ne yake mata wani irin kallo. Kallo ne wanda ya fi kama da tuhuma. Sanin yana kallon ta ne yasa ta ƙi haɗa ido da shi. Ta ce da Ibrahim, "Ibrahim, wuce mu je." Ta yi gaba abinta. Ibrahim kuwa har ƴar tsalle yake. Yaro kenan. Mama na shiga cikin gidan. Sai da ta shiga kowane lungu da saƙo na gidan, tana jin ta on top. A falo suka tarar da ita tana karewa makeken TV da ke manne a falon kallo. Ga wasu cushions masu bala'in kyau. Ash color da baƙi haka ma curtains ɗin na ɗakin. "Kin ga ikon Allah ko Zainab? Rabona da in ga irin wannan TV har na manta. Allah dai ya miki albarka." "Amin mama," ta amsa. Kallon Ibrahim ce ta ce, "Zo mu je na nuna maka ɗakinka." Bin ta yi a baya na murna. Wani ɗan madaidaicin ɗaki ne da gado shida, gado 6 by 6 da ke gefe kuma wardrobe ne. Sannan akwai cushion 2 seater da 1 seater. Daga ɗayan ɓangaren kuma study table ne da chair, sai ban ɗaki. "Wannan ne ɗakinka," Zainab ta faɗa tana kallon sa. Baki a buɗe ce, "Adda, duk girman ɗakin nan nawa ne kuma ni kaɗai?" "Eh, naka ne kuma kai kaɗai." Yana jin haka ya tsalle ya faɗa kan gadon. "Duk girman ɗakin nan nawa ga katon gado?" Yana ta dariya. "Kai a hankali ne, kar ka ji ma kanka ciwo." Tana faɗa ta yi waje tana murmushi. A falo tarar da mama ta taɓa nan ta taɓa can. Baba kuma na zaune yana kallon ikon Allah. "Mama, mu je na kai ku ɗakin ku. Ai na riga na zaɓa mana ɗakin wanda ya fi girma za mu ɗauka." "To mama, duk yadda kika ce." Zainab ce ta tura baba har ɗakin da mama take magana a kai. Tsaki ta bari su haɗa idanu da shi. Babban ɗaki ne dan yayi biyu na Ibrahim. Gadon ɗakin ma babba ne 6 by 7, ga wardrobe ɗin wall to wall da gadon da wardrobe ɗin brown and milk color ne, ga kuma set na cushions, sai dressing mirror, sannan akwai banɗaki a ciki. Ɗakin ya haɗu iya haɗuwa. Ai da mama ta ce shi nan take so. Fita ta ta shige ɗakin da ke tsakiya. Ɗakin Ibrahim na daga hannu hagu, nasu mama na daga dama. Ɗakin take ƙarewa kallo. Komai na ɗakin blue ne. Babu abin da babu a ɗakin. Zama ta akan one seater tana ƙarewa ɗakin kallo. Wayar ce ta fara ringing. Ganin sunan Alhaji na yawo a screen ɗin ne yasa ta yi saurin ɗagawa. Bayan sun gaisa ne ke tambayar ta sun isa gidan ne, ta amsa mishi da eh. "Okay, akwai wata yarinya da zan tura, ita za ta riƙa yin duk wani aikace-aikacen gidan da wani saurayi, shi kuma mai gadi ne. Sannan zai riƙa zuwa muku aika da sauransu." "Haba Alhaji, ai ba sai an ɗauki wasu masu aiki ba, zan iya yin komai, ka bari kawai." "No Z Diamond, ban so ki wahalar min da kanki. Na gama magana, za su zo anjima. Me kike yanzu?" "Babu komai, yanzu ma muka shigo." "Okay, zan turo miki da kuɗi yanzu, ki je ki muku sayar kayan abinci da kayan sawa, dama su ne kawai ban saya ba." "To Alhaji, na gode, Allah ya ƙara buɗe." "Amin Z Diamond nawa. Amma fa gobe za mu haɗu.
Kin fa san fa na yi ƙoƙari sosai. Murmushi ta ce, to ba damuwa Alhaji na. Allah ya kai mu goben. Shi ma murmushin yayi haɗe da mata sai an jima ya kashe wayar. Ba a ɗauki mintuna 5 ba ya tura mata da tomil. Ajiyar zuciya ta sauƙi haɗe da murmushi. Kiran Nusu ne shi wayar ta tana ɗagawa. Ke fa wallahi baki da mutunci. Har kar dai har kun tafi. Na zo gidan ban ga kowa ba. Dan dafa kai ta ce, ki haƙuri wallahi mama ce ta matsa wai kawai muka fito ba shiri. Amma za ki iya zuwa ai yanzu. To yi min kwatance yanzu zan zo. Kwatancen ta mata bayan ta gama ta ce, yawa idan kika shigo ma za ki raka ni kasuwa. Oke to ba damuwa. Ta katse kira. Ta ɗauki aƙalla mintuna 30 kan ta iso. Tana shigowa cikin kwatas ɗin ta kira ta a waya, fitowa ta hango ta ɗaga masa hannu. Ta yi mai NAPEP ɗin ya ƙaraso. Bayan ta sallame shi ne suka shiga cikin gidan hannunsu a cikin na juna. Mama suka tarar a falo ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Cikin girmamawa Nusi ta gaida mama, ta amsa da yabo ba fallasa, ba yabo ba fallasa. Sai ƙara gidan kallo take taya mama ta ce, Nusi kin ga abin alkhairi ko? Eh wallahi mama, gidan yayi kyau sosai. Allah ya sa rai aka yi wa. Amin dai amin yar nan. Ai babu abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya biya ki. Dan a dalilin ki ne muka samu canjin rayuwar nan. Murmushi ta ce, ba komai mama, ai yi wa kai ne. Hannun Nusi Zainab ta kama suka shiga ɗakin ta. Nusi ajiye jakar hannunta ta ce, inna lillahi. Zi gidan nan ya haɗu. Anya ba zan dawo nan da zama ba? Ta faɗa cike da zolaya. Dariya ta ce, ki dawo kin ga ba zan kewar ki ba ai. Dan ƙari lalle Alhaji Yusuf yana son ki tabɗi. Duk wannan ke kaɗai saura mota. Wace mota kuma? Sai dai na biyu. Waro ido ta ce, wai kina nufin ni si miki mota? Eh mana, baki ganta a parking lot ba? Ina fa? Wallahi ban gani ba. Tashi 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 mu je mu gani. To ɗauki jakarki daga can sai mu wuce kasuwa don gaskiya na fara jin yunwa kuma babu komai a kicin ɗin. Bata ce mata komai ba ta yi gaba girgiza kai kawai kai ta yi. Jakarta kawai ita ma ta ɗauka ta bi bayanta. Mama na nan zaune a falo tana kallon. Mama za je kasuwa na ɗan yi mana siyayya. To a dawo lafiya, da Allah ki ɗan haɗo mana da kazan alƙasi mai bunƙararriyar ƙirjin nan. To Allah dai shirye mama. A wurin motar ta tarar da Nusi sai santi take tana taɓa nan ta taɓa can. Nusi? Mu tafi dan Allah. Ba da motar za mu fita ba ne? Kya jiki, a ina na iya driving? Ko ke kin iya ne? A'a ban iya ba. To wuce mu je. In dai mota ne zaki gaji da hawanta, mu tafi dan Allah. Tana jan hannunta. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe ku like mu page na gaba. Mun gode.